Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi, kashi na 9. Aisha na idar da sallar isha ko abincin dare bata ci ba, inda ta yi sallah a nan ta kuɗin da ne akan tabarma, babu abin da take sai shekar kuka da ajiyar zuciya har bacci ya ɗauke ta. Babu irin tashin da Abida bata yi mata ba don ta ci abinci, amma ta ƙi tashi, wai ta ƙoshi. Ba ita ta farka ba sai da asuba. Kiran asalata a kunnanta. Ta miƙe a nutse tana addu'a, ta je ta yi alaula ta yi sallah, sannan ta shiga cuku-cukun yin wanka da saka kayan makarantarta. So take gari na wayewa ta fice, dan gidan ya zamar mata kamar kurkuku. Haka tunaninta da hankalinta kakaf ya koma kan karatunta. Ba ta da wani buri illa ta ga ta gyara inda kuskurenta yake, kuma ta kamo 'yan ajinsa a inda suka wuce ta. Giftawar Husaini ta gani daga wundanta ya dawo daga masallaci zai shiga ɗaki. Ta yi saurin fitowa ta gaishe shi. Ya juyo ya dube ta cike da tausayi, kasancewar ya ga ta rame, idanuwanta duk sun koɗe, musamman da ta kwana biyu bata sa kwalli ba. Cikin wata siririyar murya ya ce, Farida, lafiyar ki kuwa? Ko dai baki da lafiya? Ta yi saurin sunkuya da kai ƙasa gami da yin murmushin ƙarfin hali. Ta girgiza kai ta ce, ba abin da yake damuna. Shi ma ya gyaɗa kai ya ce, to da kyau, za a tafi makarantar ne? Kin ci ɗumame? Ita ma ta gyaɗa kai. Ya sa hannu aljihu ya ɗauko wata tsohuwar 200 ya miƙa mata kamar kullum, yadda ya saba bata kuɗin acaɓa zuwa da dawowa da kuma na shan fiyo wata. Ta durƙusa ta karɓa, ta yi masa godiya sannan ta shiga ɗaki. Shi ma ya shige ɗaki. Tana shiga ta mutsaka ‘yar foda a fuskarta, ta gyara guntun hijabin da yake jikinta, ta rataye jakarta a kafaɗa, gami da saƙula wannan 200 a cikin zip ɗin jakar. Ta fito, a bakin ƙofa suka haɗu da Abida. Lokaci ɗaya suka yi wa juna murmushi. Aisha ta gaishe ta, Abida ta amsa gami da cewar har kin fito ne? To ki tsaya ki sha koko mana. Aisha ta ce a'a, sauri nake kar in makara. Supervisor mu nake so in je in gani. Abida ta ce to ai ko yunwa za ta dame ki. Jiya da daddare biki ci komai ba, da ranar ma ba wani abin arziki kika ci ba. Aisha ta langabar da kai ta ce ba damuwa, idan na dawo zan ci. Abida ta kunce gefen zaninta ta ɗauko ₦100 ta miƙa mata. Ungo wannan, ki ci abinci, dan na san yunwa za ta dame ki. Farin ciki ya lulluɓe Aisha, ta karɓa gami da murmushi, sannan ta duka ta yi mata godiya. Ta juya ta nufi hanyar fita. Har ta kai zaure sai ta ji murya Abida na kiran sunanta. Ta jiyo ta tsaya cak, tana duban ta kamar mara gaskiya. Ta ƙaraso inda take ta ja hannunta zuwa bayan ƙyaure. Cikin raɗa ta ce dama ina so in tambaye ki ɗazu. To na san halin kunnen Husaini, sai ya iya jiyo mu. Hankalin Farida ya tashi, ta dafe ƙirji ta ce me ya faru? Abida ta ce Dr. Shirin mana, za ku haɗu yau kuwa? Ai nan da nan Farida ta ɓata fuska, ta kau da kai gefe, ta zumburo baki ta ce ba za mu haɗu ba. Ta juya a fusace za ta fita. Abida ta sake jawo hannunta tana faɗin yanzu dan na miki zancen shi kike fushi? Wai kin daina son sa ne ko me? Eh, Aishan ta faɗa a taƙaice kuma a gadarance. Sai Abida ta kwashe da dariya, ita kuma ta fice a fusace, ko wayowa ba ta sake yi ba. A hanya ta haɗu da Musbahu ya fito daga gidansa akan babur ɗinsa. Sai ya tsaya yana mata murmushi, sai dai kash, zuciyar masoyiyar tasa a ɓace take. Ta kau da kai gefe ta ƙi yin dariya, ta gaishe shi ranta a ɓace. Wai ni kwana biyun nan wa yake taɓa min ke ne? Musbahu ya tambaya lokacin da yake duban fuskarta. Ta kawar da kai gefe ta fara tafiya ba tare da ta bashi amsa ba. Ya yi saurin sake biyo ta. Ya tari gabanta har yanzu yana zaune akan babur ɗin nasa. Abin mamaki sai ya ga hawaye yana zubowa daga idanuwanta. Nan da nan hankalin shi ya tashi. Ya shiga lallashinta yana ba ta haƙuri, gami da roƙonta ta hau babur ɗin nasa ya kai ta asibitin. Da farko ta ƙi, sai da kyar ta hau suka fara tafiya. Ba tare da wani ya sake magana a cikinsu ba, shashshekar kuka kawai Farida ke yi. Cikin wata marainiyar murya ta ambaci sunansa, sannan ta ce makarantar mu za ka kai ni ba asibiti ba. Nan da nan ya amsa mata da to. Har bakin ofishin Malam Basiri ya kai ta. Ta sako ta yi masa godiya ba tare da ta dube shi ba. Sai ya kira sunanta cikin wata irin lallausan murya. Ta jiyo a tsanake tana sauraron sa. Sai ta ga shi ma hawaye yake. Ta sake dubansa sosai. Cikin mamaki ta ce lafiya? Ya ce Farida ki yi haƙuri ki yafe min. Ni ma ba a san raina haka ta faru ba. Me ya faru? Ta tambaye shi cike da damuwa. Ya ce kwanan nan na ga kin shiga matsananciyar damuwa. Har an ce min wai an kai ki wajen 'yan sanda an kulle ki. Duk da ba a faɗa min takamaiman laifin da kika yi ba. Farida, da a ce tun sanda kika gama sakandare mun yi aure, da na killace ki, da duk haka bata faru da ke ba. Amma na san komai muƙaddari ne daga Allah. Bawa bai isa ya tsara wa kansa rayuwar da yake so ba, sai yadda Allah ya so da shi. Sanin kanki ne duk duniya ke nake so.
Kuma har abada ba zan daina son ki ba. Matsala daga wajen Gwaggwo ne. Ba don ita ta haife ni ba, ba don ina tsoron bakin uwa ba. Da tuni na yi facali da magana ta mun yi auren mu. Na kasa son matar da aka aura min. Na kasa cire raina a kanki. Ba yadda zan yi in ce karki aure ki jira ni. Idan na yi haka na zalunce ki, tunda ban san ranar da Gwaggo za ta haƙura ba. Amma kada ki gaggawa yin aure ki bani. Kullum ina ta faɗa wa Allah. Na san ke ma kina yi. To mu ci gaba. Farida ta rushe da kuka. Tabbas Musbahu ya yi gaskiya. Abin da yake ranta kenan, cewar ba don ya ƙi aurenta ba, da ya za a yi ta afka cikin wannan hatsarin. Sai ta juya da sauri ta nufi ofishin da ta zo, yayin da Musbahu yake ta kwala mata kira, amma bata waiwayo ba balle ta amsa. Tana shiga ofishin ta yi sa'a Malam Basira na nan shi da abokinsa Malam Suleiman. Bayan ta gaishe su sai ta barke da kuka mara ƙaƙƙautawa. Gaba ɗaya suka shiga damuwa suna tambayar ta lafiya. Suka ba ta kujera ta zauna, cikin shashshekar kuka ta fara bayani, sannan suka fahimci inda ta nufa da kuma dalilin kukan nata. Supervisor ya turo hular shi gaban goshi, ya ce rashin lafiya da kike yi ne ya hana kike aiko ‘yan uwanki su zo su faɗa, ko kuma ki aiko a rubuce a kawo min? Gashi yanzu sau biyu ina zuwa duba ki ba nan. Ya kike so na miki yanzu? Ki je kawai, wata shekara sai ki dawo ki maimaita attachment ɗin. Ta sake fashewa da kuka tana ba da haƙuri. Malam Suleiman ya dubi abokin nasa ya ce a'a, ai ba za a yi haka ba. Ka dai duba ka taimaka mata. Ita ce fa monita. Ka san Aisha Umar ba ta da wasa. Larura ce ta jawo hakan. Da dai Khadija Sani ce ƙawarta, da ba zan ma shiga zancen ba, dan na san ba ta da ƙoƙari. Malam Basiru ya gyaɗa kai ce to shikenan. Ki je nan da kwana 2 zan shigo asibitin in duba. Amma ki zama cikin shiri, don a koda yaushe zan iya faɗowa. Ta durƙusa ta yi godiya, ta fito tana matse hawaye, amma zuciyarta cike da farin ciki, hankalinta ya fara kwanciya. Ta yi mamaki da ta samu Musbahu har yanzu yana nan yana jiran ta bai tafi ba. Jikinsa yana rawa ya kunna babur ɗin ya ƙaraso inda take. Yana tambayar ta ta gama ne su tafi ko akwai inda zai kai ta. Ta girgiza kai ta ce cikin asibiti kawai zan je. Ta hau babur ɗin suka tafi, har yanzu dai babu wanda yake magana a cikinsu. Tana nuna masa hanyar da zai kai ta har suka iso inda take so ya tsaya. Tana saukowa sai ta ga ya ɗauko kuɗi ya miƙa mata. 1,000 ne, ‘yan 500-500 guda biyu. Ya ce karɓi wannan ba shi da yawa. A cikin kuɗin da na ranto miki ne zan je in biya su. Amma ba zai gagara ba. Daga nan zuwa yamma zan cika in biya su. Aisha Farida ta girgiza kai ta ce a'a, ka bar shi na gode. Shi ma ya ce a'a, ki karɓa Farida, ba komai. A shirye nake na miki duk abin da kike so idan dai bai fi ƙarfina ba. Ke ko ba ni da shi zan nemo bashi in baki. Ta miƙa hannu ta karɓa a kunyace, sannan ta duƙa ta yi godiya. Ta dube shi sai ta ji sanyi a ranta, ganin annuri a fuskarsa. Murmushi kawai yake mata na so da ƙauna. Ta riƙe kan babur ɗin tana murɗawa, ta dube shi ta yi fari da ido. Ta ce Musbahu na gode da ɗawainiyar da kake da ni. Na gode da kulawarka da damuwar da kake da ni. A tsawon zamana da kai baka taɓa gajiya da ni ba. Kuma ko kaɗan ban taɓa zargin ka akan rashin aurenmu ba. Na san daga inda matsalar take, kuma ina addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amma ba zan ɓoye maka ba Musbahu. Ba na ji a jikina aurenmu zai yiwu. Don ban san na yi auren da zan kasance ba ni da kwanciyar hankali. Saboda mahaifiyarka ta fito ɓaro-ɓaro ta nuna ba ta son abin nan. Ko da na ji son ka zai mamaye min zuciya, nakan yi addu'a in ce Allah ya yaye min. Sai ne sauri na juya akalar zuciyata zuwa wani ɓangaren. Musbahu ya girgiza kai alamar takaici. Ya ce yanzu Aisha Farida har addu'a kike Allah ya cire miki sona a ranki? Ko da yake biki laifi ba idan kin yi haka. Amma ni ban taɓa fatan in daina son ki ba, ko da kuwa ba ma tare. To wa kike so yanzu bayan ni? Na san dai ba za ki rasa ba. Tunda a maganar ki yanzu kin furta wata kalma da take nuna haka. Ke ‘yar Shagamu? La la la, zance ma kike yi da sassafen nan? Murya da ta jiyo kenan daga bayanta. Ita da Musbahu suka waiwaya da sauri. Maza biyu ne suke tafi akan doguwar baranda. Su duka suna sanye da wando da riga na bakar suit, wuyansu sakale da abin gwaji. Ko ba a faɗa maka ba manyan likitoci ne. Dr. Lukman ne mai maganar, na kusa da shi kuwa Dr. Shirem ne. Daga dukkan alamu daga duba marasa lafiya suke. Domin ga ɗalibai nan biye da su a baya. Aisha Farida ta dubi Dr. Lukman ta yi murmushi, ta rufe idonta da hannayenta biyu. A kunyace ta ce a'a, ni ba zance nake ba. Yayana ne fa. Musbahu ya ce yayanmu, ai ƙanwata ce na kawo ta makaranta. Gogan naka ko Dr. Shirin bai ce komai ba, amma yana tafe yana duban ta ƙasa-ƙasa har suka wuce. Ita ma kallo ɗaya ta yi masa ta watsar, ba ta sake waiwayarsa ba.
Ta ci gaba da duban abin ƙaunarta Musbahu. Ta shiga yi masa bayanin inda ta san Dr. Lukman. Abin mamaki, abin da ya sake tsorata ta, sai ta ji Musbahu yana yaban kyawun Dr. Shirin. Ya ce shi kuma ɗaya likitan ya sunansa? Gaskiya yana da kyau. Irin waɗannan ne fa suke sa wasu mazan suna hana matansu zuwa aiki. Dan idan suna ganin kyawawan maza irinsu, sai kiga sun tsani nasu maza. Sai ta ji zuciyarta ta harba bum don fargaba. Ta tambaye shi me kace? Ya maimaita abin da ya faɗa. A ranta ta ce haƙiƙa na ɗauko wa kaina ruwan dafa kaina, amma Allah ya hayar da ni da na gane gaskiya gaskiya ce. Wato ‘yan uwansa maza ma suna ganin kyansa, balle kuma ‘yan mata. Lallai Dr. Shiran ba sa'an soyayya ta ba ne. Zuciya ta ce kawai ta yi garajen cusa kanta wajen ajalinta. Ta yi ajiyar zuciya ta yamutse fuska. Ta ce ban san sunansa ba, ni ma dai kawai ina ganinsa ne. Musbahu ya ce kina burge ni Farida. Ke dai duk irin ƙyale-ƙyalen duniyar nan ba sa damun ki. Da har na fara kishi, musamman da na ga yana ta kallon ki ƙasa-ƙasa. Na ɗauka shi ma ya san ki ne. Aisha ta yi murmushi ta ce to ni ban ma kalle shi ba balle in san yana kallo na. Kai ka lura da haka. Musbahu ya ce ai ni tun daga nesa na hango su suna tahowa. Ke ce dai biki gansu ba saboda kin juya musu baya. Kuma tun da suka tunkaro mu yake ta kallon ki. Har na tsorata, na ɗauka shi ma yana ciki ne. Aisha ta ce a'a, ni ban ma san shi ba. Kuma ba zai wuce babur ɗinka yake harara ba. Dan na ji an ce ya tsani ya ga mace ta hau babur. Musbahu ya kwashe da dariya ce kai, ɗalibai akwai sharri. Wa ya faɗi hakan? A zamanin nan kuwa ai sai an haɗa da hawa babur, sannan komai zai tafi daidai. Dan ba kowa yake da kuɗin ɗaukar tasi drop ba, musamman ma mu talakawa da muke zaune a lungu. Ko da yake su manya ne, matansu ba za su hau babur ba, sai mota ko? Farida ta taɓe baki ta ce shi ya sani, wannan matsalarsa ce. Ni har ba na son zancen sama, dan ya cika ɗaga kai. Daɗi ya kama Musbahu, kansa ya daɗa huruwa, wato saboda son da Farida ke masa har ba ta iya ganin fuskar wani namiji sai shi. Sai ya shiga washe baki kamar sakaran da ya ga sabon ɗinki. Ya ce in da in ɗauke ki idan kin tashi? Ta riƙe baki ta ce rufa min asiri Musbahu. Yanzu ma kasada ce ta sa na hau babur ɗinka a unguwarmu, saboda safiya ce babu jama'a sosai, da ba zan hau ba. Ai sai ai mana sharrin da ba za mu iya fita ba. An ga mun fita tare, sannan yamma ta yi mun dawo tare. Me kake tunanin za a ce? Ka je kawai, na gode. Sai wani lokacin idan Allah ya sake haɗa mu a hanya, tunda gogo ta hana ka zuwa ƙofar gidanmu, kuma bana so ka saɓa mata. Ta juya ta tafi ta bar shi a nan tsaye kan babur ɗin nashi yana dubanta. Zuciyarsa cike da tsananin santa, gami da takaicin abin da mahaifiyarsa ta yi masa. Ina ma za a haɗa Farida da matarsa? Ai ko kusa ba su haɗu ba. Farida mutum ce, kuma a bar so. Yarinya kyakkyawa, mai fara'a, ga son mutane, ga iya magana, tafiya a nutse, daɗaɗan kalamai, mai daɗin murya da iya kallon da zai sa ka ji ƙwaƙwalwarka na zullo. Ga kyawawan halaye, ba ta da hasada, ba ƙyashi ko mugunta. Bai motsa ba sai da ta ɓace daga ganinsa, sannan ya ajiye zuciya ya girgiza kanshi, ya kunna babur ɗin shi ya tafi duk gaɓoɓin shi a sanyaye. Cikin satin nan kakab babu abin da take sai karatu a gida da makaranta. Ba ta shiga ƙawaye, har a gida ba ta fitowa tsakar gida, kullum tana lungu da littattafai a hannu. Burinta ta kamo 'yan ajinsa a inda suka wuce ta. Ga uwa uba a cikin satin supervisor ɗinta zai zo ya duba ta. Ta cire damuwa a ranta, haka ba ta da sauran tunani a yanzu. Sai karatunta kawai. Abinci ma bata fiye son ci ba. Sallah ce kawai ta zame mata dole ta tashi ta yi, sai bacci ɓarawo idan ya sace ta. Ta ɗanyi kaɗan ta farka ta ci gaba. Kankace me, Farida ta rame, kowa ya kalle ta sai ya yi magana, amma bata damu ba, haka bata tsahirta ba. Burinta ta ci nasara akan abin da ta sa a gaba. Duk da wannan jajircewar da ta yi, da dagewa ta haddace kusan duk inda take tunanin za a tambaye ta daga kowane ɓangare na karatunsa za ta iya amsawa. Amma sai da ta haɗa da addu'a, tana mai neman taimakon Allah akan karatun nata. Alhamdulillah, da supervisor ya zo ya duba ta a karo na farko ta amsa tambayoyin duka da ya mata. Ya yi mamaki. Sati mai zuwa karo na biyu ya sake zuwa, nan ma ya duba ta, wannan lokacin ma ta sake shiri. Don duk sai da ta rugurguza tambayoyin da ya jero mata, har ma tana masa ƙarin bayani akan abin da bai tambaye ta ba. Ya jinjina mata ƙwarai, kuma ta burge shi matuƙa. Sannan ta yi nasarar cin maki da yawa, don har ta zo ma ta kera 'yan ajin nasu. Daga ƙarshe ya shawarce ta yadda take da ƙoƙari ta daina wasa da karatunta, ta ci gaba da dagewa ta fita da sakamako mai kyau. Shi ko ya mata alƙawarin zai taimaka mata wajen neman aiki. Idan kuma tana son ta ci gaba da karatu ne, nan ma zai taimaka mata. Farida ko sai farin ciki.
Ta yi ta masa godiya, don ji take kamar an sauke mata wani nauyi a kanta. Sai yanzu hankalinta ya kwanta, walwalarta ta dawo, ta shiga cikin ƙawayenta kamar da. Suka ci gaba da karatunsu da kuma koyon aikinsu. A cikin gida ma ta ci gaba da walwalarta da Abida da kuma yayanta. Duk da dai ba ta nuna 'yan gidansu da maƙotansu ɓacin ranta akan abin da suka mata. Suna gaisa sosai, ta yi musu fara'a, amma ta daina zama a cikinsu su hira. Su kuma har yanzu suna jin kunyata, ba kasafe ma suke iya haɗa ido da ita ba, saboda kunya abin da suka mata. Domin Aisha tana da kirki, kuma tana taimaka musu ta kowace hanya. Tun yaya Husaini na tambaya 5,000 ɗinsa har ya haƙura ya daina, saboda daɗin bakin da Abida ke masa kullum. Ranar wata Lahadi misalin ƙarfe 12 na rana, bayan Abida da Aisha sun gama aikin gida tsaf, sun yi wa yara wanka, sun tura su Islamiyya, yayin da Husaini ke kwance a ɗaki yana tashar baccin gajiya. Kamar yadda ya saba, ranar Lahadi ce kaɗai yake samun hutu a cikin ranakun aiki. Dan sassafe take haɗo duk wasu komatsansa su dawo ɗakin Aisha, shi kuma a karo masa ƙofan. Dan da zarar ya karya kumallo yake kwanciya, sai kuma a zahar zai farka. Aisha ta gama rangaɗa Abida kitso ras a kanta, kai ka ce fulawa ce aka dasa don kyan kitson. Sannan ita ma Abidan ta kama kan Aishan tana mata tsifa. Kwance take akan tabarma, yayin da ta ɗora kanta akan cinyar Abida, wacce ke zaune ta mimmiƙe kafa suna ta hira kala-kala. Tun daga kan hirar Shagamu har zuwa Kano, haɗe da ƙawayenta na makaranta. Abida ta dubi Aisha sai ta yi murmushi. Musbahu kuwa yana nan? Farida ta gyaɗa kai gami da yin murmushi. Yana nan mana. Kin manta kwanaki na faɗa miki ya bani 1,000 har na siya wa Sa'id takalmi kito? Abida ta ce, eh haka ne fa, na tuna. Allah sarki Musbahu. Wallahi yana son ki har yanzu. Amma wannan uwar tasa bata kyauta wa ɗanta ba. Ta ci amanar haihuwa. Ko da yake mijin wani baya auren matar wani. Ke ma mijinki na nan tafa insha Allah. Aisha ta ɗago ta dube ta, sai ta mai da kai ta kwanta jikinta a sanyaye. Can kuma Abida ta ƙara cewa wai ina Dr. Shirim ne. Takaici ya hana ta magana, har zuwa wani lokaci mai tsawo babu wanda ya sake magana a cikinsu. Abida ta yi ajiyar zuciya ta ce Farida kin cika sarewa, ba ki da juriya akan abin da kike nema. Ki zama jaruma, ki jajirce har sai kin samu duk abin da kike so. Kada ki tsorata, domin ƙaramin aiki ne samun Shirim. Amma kin biyo magana ƙawaye, duk sun tsorata ki. Farida ta girgiza kai ta ce ba zai yiwu ba ne. Abida ta yi saurin juyowa ta kalle ta cike da mamaki mara misaltuwa. A bayyane ta ce iko sai Allah, yau na ga abin da ya fi ƙarfina. Sai suka kwashe da dariya, Abida ta gyara zama ta ci gaba da mata tsifar. Har lokacin kuma Farida na kwance, kanta na kan cinyar Abida. Ta ce idan dai har kina son Dr. Shirim, ba na son ki fitar da rai da samunsa, domin Allah yana ba bawansa duk abin da ya roƙe shi. Farida ta ƙara girgiza kai ta ce anti na haƙura da Dr. Shirim, ko maganarsa ba na son a yi min. Abida ta ce kin haƙura a dan dole ko kuma don kin daina son sa kwata-kwata. Aisha ta yi shiru yayin da hawaye ya cika mata ido. Idan ta matse sai wani ya ƙara tsatsafowa. Abida ta shafa kanta ta ce ki yi haƙuri. Kukan nan naki zai koma dariya da izinin Ubangiji. Idan biki manta ba na umarce ki da ki riƙe abubuwa guda biyar. Wannan abu guda biyar ɗin zai kai ki ga samun nasara har ki samu Dr. Shirim cikin ruwan sanyi. Kawai Farida ta ambata. Tana kwance ta kasa cewa komai, sai bugun zuciyarta da ke tsananta. Abida ta ce ba za ki tambaye ni abu biyar ɗin ba? Cikin wata sassanyen murya ta ce to meye abu guda biyar ɗin? Abida ta yi murmushi gami da ajiyar zuciya ta ce alhamdulillah. Cikin biyar ɗin nan zan fara faɗa miki uku, daga baya zan gaya miki sauran biyan. Aisha ta ɗaga kanta a hankali ta dubi Abida, zuciyarta cike da fargaba abin da Abida za ta faɗa. Tana tantama ko za ta jure su, don ta ƙudiri aniya ba za ta ƙara yin wahala ko zubar da ajinta a wurin shishigewa Dr. Shirin ba. Abida ta yi dariya ta ce kada ki tsorata, za ki iya, ba wani abu bane mai wahala. Farida ta yi ajiyar zuciya ta dafe ƙirji, ta limshe ido gami da ƙirƙiro wani busasshen murmushi wanda bai kai zuci ba. Ita dai a ranta ta fi son a bar maganar Dr. Shirim kawai, don shi zai fi mata sauƙi. Abida ta ce abu na farko da nake so ki riƙe a rayuwarki ita ce addu'a. Ki yawaita addu'a kan dukkanin lamuranki. Za ki ci nasara. Aisha ta gyaɗa kai ta ce ai ina addu'a sosai ma. Abida ta ce wannan ta musamman ce. A tsakaninki da Dr. Shirim za ki roƙi Allah ya zaɓar muku abin da ya fi alkhairi. Amma ke alkhairin a wajenki shine ki samu soyayyar shi tunda ke ma kina son shi. Babu hijabi a tsakanin Ubangiji da bawansa. Ki roƙi duk abin da kike nema a duniya da lahira. Idan dai halak ne, ki zayyano masa duk yadda kike so. Babu kunya, Allah mai karɓa addu'a ne. Idan kuma kika riƙe addu'a kika yarda da Allah zai amsa miki, Kin cika abu ɗaya. Aisha ta gyaɗa kai ta ce, "Naji, menene na biyun?" Abida ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Abu na biyu da zaki riƙe bayan addu'a shine ki zama mai tsananin haƙuri. Sai mai haƙuri ne yake cin ribar rayuwa. Ki daure, ki jure duk abin da zaki gani, haka duk nisan lokacin da za a ɗauka. Ki daure, kada ki taɓa ƙaguwa ko kuma ki girgiza. Ba a yi wa Allah dole, kuma gaggawa na daga shaiɗan. Ma'ana duk tsawon lokacin da za a ɗauka kafin shirin ya karkato gare ki, kada ki gaji. Kar ki fushi ki ce kin haƙura. Sai na uku shine ki riƙe mutuncinki. Kada ki fito da mai take a fili ya gane halin da kike ciki na sansa. Ma'ana ki ja ajinki." Aisha ta yamutsa fuska alamar nuna rashin fahimta a fili. Abida ta yi murmushi ta ce, "Za ki fahimce ni a hankali." Farida ta tashi zaune, ta dubi Abida zuciyarta cike da ƙuna. Ta ce, "Anta Abida, wai kina nufin in ta bin Dr. Shiram, ina zubar da ajina yana wulaƙanta ni? Shi ne haƙuri? Idan ba haka ba yaushe Shiram zai san da ni, balle ya san ina haƙuri da shi wata rana ya so ni? Kin kasa gane waye Dr. Shiram. Idan ba ofis muka je ba, ba ma maganin shi. Abin da ya fiye min sauƙi shine a rabu da shi. Ni yanzu ko a hanya ma bana son in haɗu da shi. Kuma ba wai don na tsane shi bane ko ya min wani laifin. A'a, ko kaɗan bana zargin sa, dan bai ma san abin da ake ciki ba. Sai dai dan na samar wa zuciyata salama." Abida ta girgiza kai. "Ai wannan shine haƙuri da juriyar da nake cewa ki. Ki taka inda yake ki gan shi ya ganki, sannan ki ja masa aji." Aisha ta ji kamar Abida ta ɗora mata duniya a kanta don nauyin abin da take ji. Hawayen takaici ya tsatsafo mata. Ta girgiza kai ta ce, "Anta Abida, zancen jan aji kuma na nawa idan har zan taka in je inda yake? Ai na siya wa kaina wulaƙanci da kuɗi na." Abida ta yi murmushi ta sa gefen hannunta ta goge wa Farida hawayenta. Ta ce, "Ki biyo ni sannu a hankali. Za ki fahimce ni, kuma za ki ga canji a wajen Dr. Shirim insha Allah. Ke dai ki ja mu je. Ki riƙe matakan nan uku: addu'a, haƙuri da kuma riƙe mutuncinki." Farida ta koma ta kwanta akan cinyar Abida a sanyaye, yayin da hawaye ya ci gaba da zubar mata a ido. Ita kuma Abida ta ci gaba da mata tsifa tana zayyano mata daɗaɗɗen kalamai game da yadda za ta samu Dr. Shirim. Idan har za ta riƙe addu'a, za ta riƙe haƙuri. Aisha Farida tana yin duk abin da Abida ta shawarce ta. Ta dukufa da yin addu'a safe da rana, har ma da tsakar dare. Dama can ita gwanin addu'a ce. Tana da juriyar yin addu'a. Sai dai wani lokacin takan ji a ranta kamar abin ba zai yiwu ba, ɓata lokacinta kawai take. Amma idan ta tuno abubuwan da Abida ta faɗa mata, cewar ta roƙi Allah duk abin da take so kada ta ɓoye, babu hijabi tsakanin bawa da Ubangijinsa, sai ta ci gaba da yi ba ta gajiyawa. Ta fi ambatan Allah ka san ina son Shirin, idan da alkhairi shi ma ka sa ya so ni. A cikin asibiti Farida ce ke zaune akan wata doguwar kujera tana jiran Metron Maryam ta fito daga duba mara lafiya a babban ɗakin mata. Za ta bata saƙon da ta aike ta ta karɓo mata. Duk da ita ma ɗaliba ce za ta iya shiga, amma security ta hana ta wucewa. Wai sai dai ta jira ta, kasancewar shugaban asibitin Malam Aminu Kano ne yake zagaye. Don haka manyan likitoci sai tururuwa suke suna wucewa ciki. Tana zaune tana jira har ranta ya fara ɓaci. Dan ba dan saƙon nan ba, da babu abin da zai baro ta da karatunta. Ita a yanzu ba ta so a wuce ta koda daƙiƙa ɗaya ne. Ta ji kamar ta bawa securitin saƙon in ta fito ta bata, sai kuma ta tuna ai saƙon mai muhimmanci ne. Dan ba dan Farida da Metron ɗin ta yarda da ita ba ma, babu wacce za ta aika ta karɓo mata. Kuɗi ne da wasiƙa ta karɓo daga wajen Metron Aisha a can ɗakin 'yan awo. Aisha Farida ta ja dogon tsaki, sannan ta harari securitin da ta jawo mata wannan dogon ɓata lokacin. Ta dubi agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta, ƙarfe 10:30 na safe daidai. Ta ɗago ido za ta kalli ƙofar ɗakin da Metron ɗin ke ciki. Ke cibis. Idanuwanta suka yi da abin da ya gigita ta, har sai da ta ji zuciyarta ta daki allon ƙirjinta don firgici. Bata manta da ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba, yayin da ta daure bata nuna razana da ta yi ba a fili. Dr. Shiram ne yake tunkaro inda take zaune, yana tafe kamar ɗawisu, cikin kyakkyawar shigarsa wato baƙar sut. Hannayensa rungume da fayil. Kallo ɗaya ta masa ta yi saurin ɗauke idanuwanta, haka nan ta kawar da fuskar ta gefe daban. Ko da ya ƙaraso saitinta, sai ta yi sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa, har ya wuce bata ɗago ba. Wucewarsa ba daɗewa sai ta ji wata sassanyen murya ta mata sallama. Ta ɗago kai ta dubi matar, sai ta ga wata zankaɗeɗiyar mace, farasal, doguwa, ‘yar gayan gaske, mai ƙamshi na alfarma. Gefenta ko wata ‘yar budurwa ce goye da yaro a baya, da alama dai mai aikinta ce ke goye da ɗanta. Aisha Farida ta yi murmushi gami da amsa mata sallamar. Ta zauna kusa da Aisha Farida, sannan ta umarci mai aikin nata da ta zo ta zauna. Yayin da ta dubi Aisha Farida ta gaishe ta, Haɗe da tambayarta. Sai dai fargaba da Farida ke ciki ta sake ƙaruwa, don wannan zankaɗaɗɗiyar matar Dr. Shiram take tambayarta. Aisha Farida ta yi saurin girgiza kai ta ce, "A'a, ban san shi ba, sai dai ki tambayi security nan. Na san dai duk manyan likitocin suna ciki." Sai mata ta ce, "Ai na ga kamar security nan bata da mutunci. Bari kawai in kira shi a waya. Da zan fito daga gida mun yi waya. Ya ce min yana nan female medical ward. Na ga kuma ba a bari a shiga." Ta jawo waya ta sabuwa dal ƙira BlackBerry. Ta matsu sunan Dr. Shiram. Idanuwa Aisha Farida na kai, yayin da ta ci gaba da zazzare idanu tana tunane-tunane kala-kala. Shin wannan wace ce take neman abin ƙaunarta? To ko matarsa ce? Cikin harshen Turanci ta yi masa magana. Ta ce, "Farida ka ce, ina nan female medical ward, an hana ni shiga." Aisha Farida ta maimaita a zuciyarta. Farida, Farida. Dama yana da wata Farida bayan ni? Lallai Abida ta so ta kai ni ta baro, domin wahala kawai zan sha, babu wata alama nasara a nan. Sai ta tuna da abubuwan da Abidan ta ce, cewar ta yi addu'a kuma ta yi haƙuri. Faridan ce ta katse tunanin Aisha Farida, ta dube ta ta ce, "Gashi nan zuwa, ashe baya ciki, ya ɗan fita." Aisha Farida ta gyaɗa kai ta ce, "Okay." Matar duba Aisha Farida ta ce, "Yaya na ganki a nan zaune? Ke ba ma'aikaciya ba ce? Ko wani kike jira?" Aisha Farida ta yi murmushi, ta ce, "Wata matron nake jira, ta shiga ciki, ni ɗaliba ce. Security kuma ta hana ni shiga. Kuma dai yau ne kawai aka hana mu shiga, shi ma saboda shugaban asibitin yana zagaye." Hajiya Farida ta ce, "To, shi yasa na ga duk an koro 'yan zaman jinya waje? Allah dai ya ba kowa lafiya. Ni ma wallahi yaro na na kawo ba shi da lafiya. Kwana ya zazzaɓi." Ce, "Subhanallahi. Ko haƙori ne?" Hajiya Farida ta ce, "Anya kuwa ba haƙori ba ne. Dan ya gama haƙoransa gaba ɗaya. Shekarunsa fa 2.5. Dan kin gan shi a baya ne kamar jariri. Ina ga canjin yanayi ne, kin san sauran ƙasar nan." Aisha Farida ta gyara zama ta ce, "Daga wace ƙasar kuke?" Hajiya Farida ta ce, "Daga London, ai a can nake aure." Nan da nan jijiyoyin jikin Aisha Farida suka riƙe. Ta kasa cewa komai. Babu makawa ita ce matar Dr. Shirin. To amma sai dai in 'ya'yan nasa guda biyu ne. Babban mace ce, kuma ta yi wayo, don tana amsa waya raɗau. Cikin sanyin murya Aisha Farida ta tambaye ta, "Shi kaɗai ne ɗanki ko akwai wasu?" Hajiya Farida ta yi murmushi ta ce, "Akwai yayesu, na baro ta a gida." Tabbas matar Dr. Shiram ce wannan. Amma Allah ya yi kyau da gayu a nan. Ai ruwa ma ba sa'an kwando ba ne. Ina ni ina jera kishi da wannan mata, masu shegen kama da hurul ain. Aisha Farida ta faɗa a ranta. Ta ji gaba ɗaya ba ta da sauran wani tunani, kuma ta san Shiram ya yi mata nisa. Haka rashin sanin haƙiƙanin wane ne Shiram ya sa Abida take wannan ɗaɗɗagawar tana cewa sai an yi. Hajiya Farida ta dubi Aisha ta yi murmushi, ta ce, "Ke ya sunanki?" Aisha Farida ta yi jim kaɗan, sannan ta ce, "Suna na Farida." "Wow, what coincidence! Sunan mu ɗaya, ai ni ma Farida sunana." Matar ta faɗa yayin da take dariya. Fararen haƙoranta suka hau walƙiya. Aisha Farida ma ta yi dariya. Ta ce, "Oh, haka ne fa, na ji sanda kike waya kina faɗa sunanki. Ya sunan yaronki?" Ta ce, "Risla." Aisha Farida ta gyaɗa kai ta ce, "Rislan, suna mai daɗi. Ya sunan yayarsa ta gida?" Ta ce, "Sunan mamanmu aka sa mata, Aisha, amma muna kiranta da Momi." Aisha Farida ta ce, "Allah ya raya su." Hajiya Farida ta ce, "Amin. Yauwa, ga ma Dr. Shiram ɗin nan zuwa." Sai Aisha Farida ta ji wuyanta ya sage, har ma ba za ta iya juya ta dubi ɓangaren da ya taho ba. Da haka ta juya da kanta can gefen har ya ƙaraso gabansu ya tsaya. Ƙamshin turarensa mai sanyin ƙamshi ya daki hancin Aisha Farida, yayin da tattausan muryarsa da haɗaɗɗen turancinsa yake dukan dodon kunnuwanta. A take kuma aka hau ba tsakanin zuciyarta da idanuwanta. Idanuwanta suka ƙi su juya su kalle shi, yayin da zuciyarta ke son kallon abin da take ƙauna. Masu saurare, anya, anya, to, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.